Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, ‘yan uwana masoya na faɗin duniya. Za mu zo mu fassare ma ‘yan uwa ‘yan Nijar da waɗansu mutane da suke so su kawo shubuha dangane da ‘yan Nijar masoya ƙasarsu ta Nijar. Mutane in suka tashi magana, na ga waɗansu sun fara cece kuce na cewa Mahamadou Issoufou shi yake mulkin ƙasar Nijar. Muhammadu Isu ya tahi ƙasar Cote d'Ivoire lokacin da an kai naɗin shugaban ƙasar Gabon ya zo, lokacin da an kai naɗin sabon shugaban ƙasar Togo, Muhammadu Isu ya zo. Har suka buga misali da cewa ai ga Salou Djibo ya yi mulkin ƙasar Nijar, Mamman Usman ya yi mulkin ƙasar Nijar, ba a ga suna tahiya irin inda a ga Muhammadu Isu yana tahiya ba. To ‘yan uwana ‘yan Nijar, ku zama masu ilimi, ku zama masu hankali. Na farko, matsayin Muhammadu Isu da matsayin irin su Salou Djibo ko matsayin irin su Mamman Usman ya ɗan zarta. Kuma sannan suna misalin ai Buhari ga hana yayi mulki ya bari. To Buhari bai da matsayi irin wanda Muhammadu Isu ya samu. Amma in kuka diba a cikin ƙasar Najeriya, Goodluck Jonathan yana zuwa duk wani taron da ake yi na ƙasashe, Goodluck Jonathan yana zuwa. Olusegun Obasanjo yana zuwa. Amma ai in kuka ɗauko, ai ba su kaɗai ne shugabannin Najeriya ba. Akwai Yakubu Gowon yana nan yana raye, akwai IBB, Ibrahim Badamasi Babangida yana raye, da sauransu suna raye. Amma daga cikinsu wane ne kuwa ga shina wannan hita? To wannan hita da kuwa ga Muhammadu Iso na yi, ku masu son ku samu mutane 'yan Nijar shubuha a cikin ƙasa, har kuna cewa ba Cani yake mulki ba, Muhammadu Iso yana mulki, yake mulkin ƙasar Nijar. Wannan kusan da cewa idan ku kuna yi akan jahilci, to ku sani da cewa da kumai da 'yan Nijar jahilai. 'Yan Nijar ba jahilai bane ba. Muhammadu Iso tahiyar da yake yi, ƙasashen da yake tahiya, ba da sunan shugaban ƙasa yake tahiya ba, da sunan shi ne na Mo Ibrahim. Wannan gala da an ka bashi ta Mo Ibrahim ita ce take bashi damar hicecen da yake yi. Kuma shine champion des ZLECAf. Wannan kuma shi yake bashi tahiyar da yake yi. Idan ana taro na l'Union Africaine, sai kaga Muhammadu Isu ciki. Idan ana taro na l'Union Européenne, in an ka gayyaci Afrique, sai kaga Muhammadu Isu ciki. Idan ana wani abu, ana participer wani abu, sai kaga Muhammadu Isu ciki. Menene yasa Muhammadu Isu yake tahiya wannan? Saboda ba Cani yake tura Muhammadu Isu ba, ba Cani yake ce Muhammadu Isu ka tai kai présenter na zaman ka na kai ne shugaban ƙasa. A'a, wannan Mo Ibrahim da an ka bashi, wadda idan kuka diba Salou Djibo ba a bashi ita ba. Kenan ku bar gan Muhammadu Isu da Salou Djibo, dan Salou Djibo ya yi mulkin ƙasar Nijar, ku ce ai shi bai hicece, bai zuwa ko ta ina. Dan Allah ku shaha mu Salou Djibo lahiya, ku shaha mu Mamman Usman lahiya da cewa ba ga Mamman Usman na zuwa wannan. Mamman Usman bai da wannan Mo Ibrahim. A cikin Afirka, mutanen da suka samu wannan Mo Ibrahim, akwai Mandela mai ƙasa Afrique du Sud, akwai Ellen Johnson ta ƙasar Liberia ta samu Mo Ibrahim, akwai shugaban ƙasa wagga shugaba ne a ganin biyar ne suka samu wannan Mo Ibrahim cikin Afirka. Wannan shugabanni duk wanda yau in Muhammadu Iso bai da wannan Mo Ibrahim, wallahi ba zai yi participate da zaman shi na Mo Ibrahim ba, saboda an ba wani ita. Sannan shine champion des ZLECAf, wannan libre échange na harkar kasuwanci na ƙasashen Afirka, yana da wannan, shine champion na ZLECAf. Kenan mutane masu wani magana da cewa ba Cani yake mulki ba, Muhammadu Iso ne yake mulki, wallahi wannan ku ji tsoron Allah. Ku san da cewa wallahi duk abin da kuke faɗi, ranar gobe alkiyama sai Allah ya tada ku gaban Allah kun faɗi wannan magana. Sannan kuna magana babu justice, babu shari'a, babu shari'a. Idan babu shari'a cikin ƙasar Nijar, kana kai kamera kai magana a barka, eh? Ba za a zakwa a tauye ka ba, a hana ma wannan magana da ke yi, ku ce babu shari'a. To ƴan uwa ƴan Nijar, wannan mutane su bar samu ku shubha, kuma sun hito ga hili mun gane su, tunda mun gane su saman réseaux sociaux, mun gane su saman Facebook, saman Instagram, saman TikTok. Sun hito sun nuna asulinsu. Yanzu ɗan Nijar ya san wane ne masoyin ƙasar Nijar, ɗan Nijar ya san wane ne yake son ƙasar Nijar. Ƴan uwana ƴan Nijar, wannan shugaban ƙasa da kuka ga Allah ya kawo muna, zaɓin Allah, Abdurrahman Tchiani, Wallahi mu taya su da addu'a, sun zaka ne don su ceci ƙasar Nijar. Sun zaka don su ba ƙasar Nijar goyon baya. Waɗannan mutane da kuka ga sun hito, duk in suka ga Muhammadu Isu ya tafi wani wuri, sai ce a shine shugaban ƙasa, ba Cani ne shugaban ƙasa ba. Wannan mutane da ma 'yan adawa ne, su ne suka yi kira da cewa a kama Nijar hari da a kashe sojojinmu, a tarwatsa ƙasarmu ta Nijar. Su ne suka yi kira da cewa a hana ma Nijar arziki ya shigo cikin ƙasar Nijar. Su ne suka ce a hana magani ya shigo cikin ƙasar Nijar. Su ne suka ce a hana komi ya shiga cikin ƙasar Nijar, sai dai yawo da ita da Faransa zaka su yi déstabiliser ƙasar Nijar. Wannan ta Allah ba ta ku ba, insha Allah ba za ku ci nasara ba. 'Yan Nijar, insha Allah muna nan kuma mun ba ƙasar mu goyon baya, muna addu'a shugaban ƙasar mu mai albarka, zaɓin Allah, garkuwar talakawan Nijar, Allah ya tsare muna shi, Allah ya tsare muna wannan shugabanni namu na CNSP da duka wannan ƙasashe namu na Confédération de AES. Yan uwa, ina muna fata alkhairi. Duk wanda kuka ga ya kawo muku shubuha, shina kawo muku wata magana wadda ba ta daidai ba, ku taka mai burki, kowane ne. Kuma su ne maƙiyan Nijar, su ne suke ba 'yan ta'adda makamai suna kashin mu, su ne suke ba 'yan ta'adda makamai suna kashin sojojin mu, su ne suke déstabiliser ƙasar mu don su ce Cani ya zaka gyara, ai gashi na ana ta'addanci. Su suke bayan 'yan ta'adda, su suke publier abinda 'yan ta'adda suke yi. Abinda za mu yi kawai, mun bar su da Allah. Allah ya ɗiba ma Nijar alhakinta bisa ga wannan mutane. Allah ya tsare mu na shugaban ƙasar mai albarka. Allah ya haɗa kawunan mu 'yan Nijar. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Wata sabuwa, wata sabuwa daga can cikin kundin France, daga France ta taso zuwa Afirka. Allahu akbar, Allahu akbar. Ba su yi niyyar ba mu inci ba. Duk kai ruwa ranar da ake yi, duk takaddamar da ake, duk democracy da ake yi, duk da yana alaƙar da ake yi da mu da su, da nuna musu biyayya da shugabannin 'yan siyasa suke yi a cikin kundin ƙasarsu, ba su janye wannan doka ba ta cewar baki bawa ne, baya da inci. Ba wani baki wanda za su ba inci, ba wani baki da suka yarda cewar yana da inci, ɗan ƙasa ne. Sai wannan watan, cikin watan nan yana da kwana 13 kadai da asiri ya ta tonuwa, suka ga cewar da gaske ne muke. Traoré yayi niyya, Tchiani yayi niyya, shi Assimi Goïta yayi niyya. 'Yan Afirka sun yi zanga-zanga, da gaske ne suke sai an ba su inci. Wai yanzu sun bullo mu da wata sabuwa. Yanzu France ta janye wai doka daga cikin dokokinta wanda da ke rubuta cikin kundin ƙasarta da kuma kundin duniya da Majalisar Ɗinkin Duniya. Ba wani uban da zai ce bai san da wannan dokar ba. A can cikin Majalisar Ɗinkin Duniya su sun san da abun, cikin kundin ƙasar Faransa su sun san da abun, su 'yan ECOWAS wanda Faransa ta mulka sun san da abun. Wani shugaba ne wanda ya taɓa ita ce a janye wannan doka, a goge ta? Yau da kansu da suka gane da gaske ake, wai sun janye dokai, wai yanzu baki mutum ne kamar kowa. Can da a cikin ƙasarsu, a dokar ƙasarsu da suka kai wa Majalisar Ɗinkin Duniya, a dokar ƙasarsu da suka bawa Afirka, a dokar ƙasarsu da suke takama a ko'ina a duniya da aka sani, su a wajen su France da Faransai gaba ɗai baki bawa ne, ba mutum ne ba, ba ɗa ne ba, shi bawa ne. Sun tabbata magana da suka maimaita wajen shi Macron da ya gai, ya ce ba wani mutum wanda zai raba su da babbaku. Gadonmu suka yi da mu da ƙasashen da arzikin da cikin ƙasashenmu, gado suka yi, uwayensu da kakanninsu suka bar musu gado, ba za su yarda ba wannan gado ya kubce daga hannunsu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu da kansu alƙulutu ta kai musu, alƙulutu ta ci su. Allah ya tona asiri, gaskiya ta ƙara bayyana. Da kansu suka fiddo kundin, gashi sun janye, sun aza ƴan uwansu, da kansu sun hito suna magana, sun gwada ma duniya, sun ce aha, an zo gurin. Yanzu ne za ku cewa ku a ba babbaku inci, wai baki mutum ne kamar kowa. 'Yan bokon da ke wai France, 'yan boko wanda ke ɗarme mai France gindi, 'yan boko da ke goyon bayan democracy, 'yan boko masu ganin Turawan nan abin da muke yi da mu da su ba cuta ba ne, ba wani abu ba ne ba, gaskiya ne. Kun ji kunya, Allah wadanku. Da ku ake ba da mu ake ba. Daman mu mun ci ban mu yarda ba, mu ba bayi ba ne ba, su sun sani, mu mun sani. Dan Alkur'anin ma ya gaya mu, kuma sun san shirye muke. Tun da suka zo ma kwata ƙasashen, sun san mu musulmai mun ce mu ba za mu yi bauta ba, ba bayi ba ne. Ku ne da suka koya ma turanci, suka ɗauke ku suka kai Turai. Mutum 20,000 da suka ce suna kula da su, daman suna ɗaukar nauyinsu ne a ƙarƙashin matsayin bayi. In ba ku sani ba, yau su ne suka faɗi. In baka sani ba, yau su ne suka bari da kansu, suka ce duk wani baki a duniya ba mutum guda da suka jayi, duk wani baki ko ɗan baka Ko baka ko diyar baka ko baki, ba wani baki wanda ke ɗani sai yanzu wanga wata 13 gare ya kaɗai suka ce wasu sun yarda ba ɗa ne yanzu. Da dukkanmu a wajensu, dukkan inda baki yake bawa ne, ba ɗa bane ba, kuma gado suka yi. Don haka sun ɗauke mu da mu da ƙasashenmu da arzikin ƙasashenmu, dukkan mu mallaki ne da kakannin suka bar musu gado. Wannan magana ita ce muke yawan yi, muke cewa 'yan boko mu kun ji kunya, 'yan boko Allah waddanku, 'yan boko masu goyon bayan Turawa, wanda yau ina ilimin ku yake? Wannan dokar ba ku san da ita ba, ba ku san lokacin da aka hiddo ta bane ba. Yau kwana 4 da aka hiddo dokar, kafin ta zo nan gare mu Afirka ana ta ruwa ruwa, ana boyewa jama'a, kar su dan kasa su jiya, kar a bari su dan kasa su sani. Sai da ta fito Allah ya kawo ta. Wannan boko ne hito ya wace yayi magana akan wannan. Yau kwana 4, ina kuke HDN namu? Ina kuke yan boko namu da ke Afirka? Ina kuke yan boko wanda kun san da magana? Ƙarya ce suka yi yanzu su France, su da kansu ne suka fito suka gai, suka ce sun jaye wannan doka, yanzu sun yarda sun goge wannan doka, wai an yarda baki ɗa ne. Wa'annan babbakun da ke can cikin France duka, da ku yan boko HDN masu cewa wanda suka biyo ta ruwa ba mutane suna bata muku suna, to da ku da su duka bayi ne. Da president in Senegal da na Mali da na Ghana da na Niger a wajen France da na Najeriya duka bayi ne. Da talaka da mai kuɗi duka bayi ne. Duk wani abu kuma takarda ce wadda suka ɗauko suka goge, amma a zuciyarsu ƙarya ne, bata gogo ba. Wannan takardar sun goge ta ne, yanzu saura gogewa ta zuciya, sai dai mu goge ta. Duniya duka an tabbatar France bata taɓa ba da inci ba ta takarda, ƙarya ne. France ba wata ƙasa a duniya wadda France ta bata inci ta takarda, ƙarya ne. Haiti da ta sai kuɗi, ta cire zunzurutun miliyarorin kuɗi, ta ce a bata inci, ta bada, wannan incin bai badu ba. Haiti ita ce wadda ta cire kuɗi ta bada, ta ce a zo a bata inci, ga kuɗi, ta bada kuɗin, ta ce a bata inci. Duk da haka an zo an zamna teburin takarda an bata incin, amma an dawo ana mata takalkashiya, ama mata 'yan ƙasa. Yanzu babbaku Haiti sun zama kamar bayi, babbaku suna cikin matsala. Ƙasa kowa da yankin shi, in kana da ƙarfi kote unguwarku ka riƙe ka gangama gangane, kai ƙaton ɗan ta'adda ko ɗan iska, kana da makamai da komi, ka riƙe unguwarku, wancan ma ya riƙe unguwarsu, ko kuma gari gari. Haiti ta fi kowace ƙasa matsala yanzu, in ka cire Israel da Palestine da ake faɗa da Gaza, in ka zo ka cire Ukraine da Rasha da ake faɗa, to Haiti ma tana daga cikin ƙasashe wanda ake cikin tashin hankali da damuwa. Maganar bauta da suka ce sun jayi, sura ta ƙarfi da yaji, duniya ce wannan ta faɗi. Su ne France suka gai da kansu, suka tona ma kansu asiri. Ubangiji ka ƙara bayyana mu da gaskiya al'amari, insha Allah sai mai nasara, wannan inci sai mun same shi.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa, mu ci gaba da addu'a kuma mu gode wa Allah, sai Allah ya ni'imta mu. Amma wallahi yan uwa, sai mun dage da addu'a. Domin farfagandin da ake saman sa akan al'amarin Boko Haram ya wuce duk yadda tunanin ka yake. Yanzu akwai wani dan Boko Haram da zan kashe muku hoton shi, ya fito yana barazana wa al'ummar Najeriya da sojojin Najeriya. Baya ba ma wai maganin wai ko su Shekau a zamanin da suke ta'addanci su koye huskar su saura suke yi, amma shi a fili firi fano ya fito. Yana so ya nuna ma duniya su sun isa, ba sa tsoron kowa. Kuma ba kowa abba su tsoro ba, sojan Najeriya ne suka rena. Kuma sojan Najeriya ba wai su ne suka gaza ba, a'a, manyan su ne suka gaza. Munafunci ne yasa sojan Najeriya ya kasa, har ake masa wannan cin kashin kajin, ake kore su, ana walakanta su. Wallahi sama ce suka rasa, gaba ce suka rasa. Abinda walakancin da ake wa sojan Najeriya ya nuna shugabannin sojojin Najeriya su ne walakantattu. Mu duk cin mutuncin da kaga ana ma ƙaramin soja, wallahi daga sama ne, bai samu shugabanci bane. Wannan matsalolin suna ga girma, sun girma, sun wuce yadda kake tsammani. Farfagandin da ake yanzu akan social media domin firgita al'umma, domin wannan abun mu ba zai taba ba mu tsoro ba, domin kai ƙaramin ɗan iska, mu haka muke kallon ka. Domin idan tsautsayi da kaddara ta kawo ka cikin Nijar, ka gane bambancin shugabancin sojojin Najeriya da shugabancin sojan Nijar. Daga ranar za a shahe babin ka, za a yi kaman ba a taɓa yin ka ba a duniya. Kun yi barazanar ku a can saboda shugabannin munafukan sojojin Najeriya waɗanda suke jagorancin sojan Najeriya, munafunci ya hana su yi tsaye-tsayin daka da ƙiyayya ta juna. Yanzu idan aka yi posting kin ga halin da sojan Najeriya ciki, ɗan Najeriya ne zai fito yana farin ciki, wai yana godewa, wai yayi farin ciki da aka kashe sojan Najeriya. Wannan abun hankali ne ko hauka? To kai wane makami kake riƙe da shi kai da kake farin ciki an kashe soji? Idan an kashe soja, kai ƙyale ka za a yi?
Duk wanda yake da hankali ya san abin da yake yi, ko san tarihi irin ta'asar da Boko Haram ta yi tsakanin Najeriya da Nijar. Kai in kana da hankali ka san abin da kake yi, kai ba za ka yi tunanin Boko Haram in ta dawo ba. Kai kana ganin inda ka sha yanzu kai za ka sha. Eh, to al'umma, a tashi tsaye, a tashi tsaye ga abin da ake yi shine addu'a. Bayan an yi addu'a, a yi aiki. Aiki shine wanda yake wuyanmu, wanda duk inda ka ga motsin wani mutumin da kasancewa munafuki ne, maki ne, kar ku tsaya jiran wani abu. Wallahi tallahi ku gaggauta ɗaukan mataki a kansa. Domin ku al'ummanmu da kuke bakin iyaka na Nijar da Najeriya, yanzu wannan aiki naku ɗan Nijar yana bisa wuyanku. Kasancewar gwamnati dole ta sa ido, kuma dole ku sa ido da wanda za su yi gudun hijira daga Najeriya. Idan sun zo, to a san su waye, saboda za su iya amfani da wannan damar su shigo al'umman domin su zo da wata kalan manufarsu. Domin mu ma ƙasar mu muna da munafukan. Haka Najeriya, arewaci, Bahaushe duk inda shike, duk inda arewa take nan na lalace yake. Kuma haɗa kai na munafunci da cutar da al'umma tare da mu ake yi, mu da kanmu da kanmu ke cutar da kanmu. Yanzu da ya fito da yaren Hausa yake magana, kai da ka gan shi ka san confidence, ya rayu tare da al'umma na mutunci, amma kuma ba da mutunci. Ya zauna tare da Hausawa, ya rayu, ya iya Hausa, ya iya komai, da ita zai amfani yanzu ya tsoratar da al'umma. To muna kira ga al'umman mu, ku tashi, abun nan da kuka saba shine addu'a. Ku sanya ido ga motsin kowa. Duk wani bakon da ka gani, in dai bako ne a garin ku, to ku tabbatar da cewa kun sanar da hukuma matsayin shi, domin akwai doka ta ajiye bako. Idan kuka ga mutumin da zuciyoyinku ba su gamsu da shi ba, to ku gaggauta nuna ma hukuma shi. Domin mu a ƙasar mu, falillahi alhamdu, irin wannan rashin kunya babu wanda ya hau social media ya zo ya ce zai yi live, wai dan ta'adda yana live a Najeriya. Kai ka ji abun bakin ciki da takaici. Dan ta'adda ya zo yana vocal, ya yi bidiyo, ya dora akan shafinsa, ba abin da za yi. Amma idan dan gari zai hita Najeriya yau ya ce gwamnatin shi ta kasa, ga abin da ta yi, ga abin da ta yi, ga rashin kunya, yanzu a binciko shi duk ko ƙarƙashin wani réseau yake, ko a ina yake, za a je a kamo shi. Amma ana kallon 'yan ta'adda suke zama su yi bidiyo, su dora bisa TikTok, su dora bisa ga shafin su na Twitter, komi. Amma wa me yake faruwa? Dole mu ce sojan Najeriya shugabancin su munafunci ne a ciki, kuma akwai munafukai su suka fi yawa a ciki. Kuma muna fatan mu Allah ya kare ƙasar mu daga sharri irin wannan, ya kare mu ku da kuke ciki. Kuma muna roƙon Ubangiji Allah ya kawo muku sojoji waɗanda suke kishin ƙasa, wanda an soja ne wanda yake ƙaunar ƙasarsa, ya ɗauki matakin maganin wannan matsalar, ko gwamnati ta siyasa ta ba da dama a yi maganin wannan matsalar, a ƙare da wannan ta'addanci, ko kuma su tumbukar da ita. Ubangiji Allah shi kawo mana ɗauki, ya yi muna maganin matsalolin da suke damun mu. Amma ya abun kunya ne a ce wai ɗan ta'adda wai ana kallon sa wai a réseau zai yi komi da komi, wai Najeriya ana kallo ba za a yi maganin matsalar ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yan uwa, a ci gaba da addu'a, a roƙi Allah, domin duk abin da ka gani bai yi ƙarfin Allah ba. Idan sun yi ƙarfin al'umma suke abin da suka ga dama a matsayin su na jagorori, to Ubangiji Allah ya murƙushe su, ya muku maganin su. Domin zaman lahiyar Najeriya yana tare da mu da kanmu, zaman lahiyar ƙasar mu. Domin duk abin da zai cutar da arewacin Najeriya, to daga ƙarshe sai ya kawo gare mu. Dan shi muke roƙon Ubangiji Allah ya kawo muku sauƙi, kuma Allah shi maganin wannan matsala. Kuma mu kanmu a nan Nijar, sojojinmu sun yi nasara ragargaza 'yan ta'adda a cikin jihar Tillabéri. Wannan abun da ya faru, muna farin ciki, muna murna da irin wannan dama da Allah ya ba sojojinmu iko suka yi samu sa'an murƙushe 'yan ta'adda sama da guda 100. Kuma Ubangiji Allah ya ƙara ba ku sa'a, ya ƙara ɗora ku a kansu. Duk wani maƙiyi da muke da shi a cikin ƙasa, ko na ɓoye ko na fili, Allah ka san shi, Allah ka tona sa asiri shi, ka ɗora shi a hannun ma'aikatan mu. Yadda suka kashe waɗannan, Allah ya saka da su ƙara kama ɗan ta'adda da hannu su kashe kasau. Ba mu buƙatar rayuwar ɗan ta'adda, ba mu buƙatar a gidan yari. Allah ya ba ku ikon karkashe matsiyata.
Burkina Faso fa tana cikin wani mawuyacin hali tun jiya zuwa yau. Tun jiya ma kusan magariba, ko kuma mu ce bayan isha, abin ya faru na tashin hankali a ƙasar Burkina Faso. Na san wasu in sun sani, wasu ba su san halin da Burkina Faso ta shiga ba har izuwa tun jiya izuwa yau. Ba Burkina Faso ta yi asarar sojoji guda 200 a jiya ɗin zuwa yau. Kimanin kuma farar hula ba su da adadi wanda aka yi asararsu a ƙasar Burkina Faso. Inda wani gari a cikin ƙasar Burkina Faso ake kiransa Lore, inda Alƙa'ida aka gansu sun shigo cikin ƙasar Burkina.
To, salamu alaikum wa rahmatullahi. Dan uwa, wallahi ba na yi wannan bidiyon dan in ci mutuncin ka ba, kuma ba na yi wannan bidiyon wai dan in karyatar da kai ba. A'a, lalle yanda ka yi haɗi haka ne, akwai an kai hari wannan a Burkina Faso, kuma lalle an ce, amma ba ni da masani an kashe 200. Lalle na ji sun kashe sojojin Burkina Faso kuma sun kashe civil. To amma menene abin ƙayatar su a ciki? Babu wanda ya dawo. Dan daga cikin su ita Burkina ta yi ariyaji, Burkina ta kashe Wajen 500 cikinsu, ɗan ta'adda 500, ta kama 108. Daga cikin 108 kin akwai 16 Faransi ne, sannan akwai saura 'yan Algeria ne, saura kuma an ce 'yan ƙasashen sai dai yawo ne daga cikin saura. Sauran su dai ba a gayi kowane iri ba ne. To shine nake so in kwatanta maka. Kuma bayan haka nan, Burkina Faso ta amshi kuɗi wajen wisan miliyon 800 ta samu ga 'yan ta'addan nan. Miliyon 800 ta amsa gare su. Burkina Faso ba a kai musu hari ba, ko in ce ƙasashen AES ba a kai musu hari ba ne, nasara ce ba a ci. Ana kai musu hari, wadawowan ne adda wuya. To haka muke son ƙasa makwabciya Najeriya ta rinka yi. Sai ka dibi ka ga a kai hari a Najeriya, amma sojojin Najeriya aka kashi da 'yan arewacin Najeriya su aka kashi, kullum su ne a ƙasa ba da za a ci nasara. Yadda ake kawo mu ƙasashen mu hari, ka gani dai, ba sai na faɗa maka ba, kuma ba na yi da in ci mutunci ka ba ne, wani kumsashen bayani na nake in faɗa ma a ciki. Ka gani example, ba sai na faɗa maka ba, tunda ka ga yanda 'yan ta'adda ga hita daga Najeriya, duk gungun da suka yi suka tai Nijar ba za su ci nasara ba. Duk gungun da ya hita daga Najeriya suka yi kulle kulle su hita daga Najeriya suka kai mu Nijar hari, insha Allah ba za su sha ba, kuma sun saura can. Duk wa'anda, duk wani manyan 'yan ta'adda da kuke ji da su, waɗanda suka bayi Najeriya, a Nijar ta kama su ko Nijar ta kashe su, wannan kashiyar da su. To ƙasashen AES haka ne, in an kawo hari so 10, nasara abu a ci ba. Shi ne muke faɗa muku.
Alright, wato makiran Turawan ƙasashen yamma fa sun rantse, sun ce ko ana ha maza ha mata sai sun ga wato ƙarshen Ibrahim Traore. Ga wanda ba sani ba, wato yanzu ana nan ana fafatawa tsakanin sojojin Burkina Faso da 'yan ƙungiyar Al-Qaida. Dama wayannan 'yan ƙungiyar Al-Qa'idan fa asalinta wanda ta raine su Turkiya, ita ta raine wannan 'yan ƙungiyar Al-Qa'idan. Kuma wace ce take ɗaukan nauyin su? Ƙasar Amurka. Wace ce mai ƙungiyan? Ita ce ƙasar Isra'ila. Wannan haɗin gwiwa ne aka yi tsakanin wato Isra'ila da Amurka da Faransa domin me? Domin su ga sun kawo wato ƙarshen Ibrahim Traore. Su fa sun rantse dole sai sun ga ƙarshen wato Ibrahim Traore. Yanda majiya masu ƙarfi suke tabbatar mana da yanzu an rasa sojoji na Burkina Faso sama da guda 200 a yanzu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wato jama'a, masa mutanen Burkina Faso a cikin addu'a, suna nan suna fuskantar matsanaitar rayuwa. Wato duk wanda ya sallah ya sa sojojin Burkina Faso a cikin addu'a, Allah ka ɗaura su wato akan waɗannan sojojin Alƙa'ida. Suna nan suna fafatawa tsakanin bodan wato Burkina Faso. An zo an jibge su wato a bodan Burkina Faso, su sun rantse dole sai sun kutso, wato sun zo sun wato sun ga bayan Ibrahim Traore. Ku duba wani haramci fa da nuna mulkin mallaka da nuna ƙarfi wato akan ƙasashen da suka fi ƙarfi. Ku duba wani tsinanta fa, su dole sun yi ta ƙarƙashin ƙasa su ga sun kawo ƙarshen Ibrahim Traore, sun ga fa ba alamar nasara, shine suka fito gaba da gaba, wato ba gudu ba ja da baya, su fa dole sun ga ƙarshen Ibrahim Traore. Mu ci gaba da sa sojojin Ibrahim Traore a cikin addu'a, Allah ka ɗaura su wato akan wa'annan tsinannin Turawan ƙasashen yamma. Kuma wa'annan dama Alƙa'ida an zo an sauke su ne a bodan wato ita Burkina Faso, sai sa suke ta fafata su, kuma sun rantse da Allah sai sun kutsa ciki. Saboda haka mu ci gaba da sa wato sojojin Ibrahim Traore a cikin addu'a, Allah ka ɗaura su akan wa'annan tsinannin Turawan ƙasashen yamma. Kuma hakan ke ƙara tabbatar mana da yadda Allah yake ƙara tona ma wato Turawa asiri akan su fa lalle lalle fa dole sai sun muna mulkin mallaka. Ai an riga an yi tsawa, wato mun riga mun gansu, kar muke kallon su masu jajayen koma. Saboda haka duk wannan shirman da suke, Allah zai ɗaura wato sojojin Burkina Faso akan wa'annan 'yan ƙungiyar Alƙa'idan. Kuma insha Allah muna sa rai in Allah ya da Rasha za ta shigo wannan rigiman, kuma Rasha za ta zo ta tsaya ma Burkina Faso, ba ɗan iskan da ya isa wato ya ci gaba da cin zarafin wato sojojin Burkina Faso, da suna gani su ai su shegu ne, a'a su suna da sun mallaki makamai kala kala. A'a, Rasha ta tsaya ma Burkina Faso. Kawai ku jira lokaci, insha Allah Putin zai ɗau mummunan mataki akan wannan shirye-shiryen wa'annan ƙasashen yamma da suke su wato ƙasashen Afirka. Allah samu dace.